Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaitona, kashi na 19 na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Wajen babu nisa daga gida, shi yasa basu wani daɗe ba suka isa. Bayan sun isa ne Sumayya ta sauka ta gyaggyara rigarta da ta ɗan fara squeezing saboda zaman mota. Hanya hall ɗin ta nufa, zuciyarta tana bugawa, amma ta kawar da hakan a zuciyarta. Ta shiga, dan idan bata saba da irin wannan abubuwan ba a sabuwar rayuwarta, sai yaushe za ta saba? Sannan ta isa, amarya da ango ba su shigo ba, sai mutane kawai da suke kai kawowa. Wajen ya sha kayan Larabawa, a baya ta mata da kuma jallabiya ta maza. Sai dai wasu kamar Sumayya doguwar riga suka sa, sai mayafin da aka yi mishi rolling. Hanyar da ta ga Muhibba tana zaune ta bi domin zuwa inda take. Wasu mutane ta ji suna magana a bayan ta lokacin da ta wurga su, kuma da alamar magana ta suke. Ifa ai sha'anin duniya sai dai a bar shi. Ki ga fa golden girl ce wacce ko malamai shekar da suke. Amma kalle ta yanzu kamar mujiya a cikin tsuntsaye. Allah sarki Ahmad, ana yi gobe ɗaurin aure amma ta ƙi auren shi, gashi nan ya auri ƙawarta suna zuba soyayyar su. Na ji an ce har guduwa ta daga gida akan ba za ta aure shi ba. Guduwa kuma aka ce aure ta yi. Ko wani ɗan mai kuɗi ne ya kulle ta a gida, ba ci ba sha, wai zai yi tsafi da ita, da ƙyar ta samu ta fito. La ƙawata, ki ce tsafi aka kusan yi da ita ƙwarai kuwa, kuma an faɗa miki daga majiya mai ƙarfi na ji wannan zancen. Mu ake dai bari na ga har yanzu ma ba ta da lafiya fa. Sumayya kasa jure maganganun su ta yi waɗanda suke yi, ta koma da ba zuwa inda suke tsaye, don dama rashin haƙuri a jinin ta yake. Sai dai a ce halinta na tsiya, wannan kuma daban. Shiru suka yi suna inda inda ganin yadda Sumayya ta tsaya a kansu tana kallon idanuwan kowace a cikin su. A Sumayya, dama ke ce ba mu ganki ba ai, ya gida da kuma abin da ya faru? Tambaya kike na faɗa miki gaskiya abin da ya faru bayan ƙaryar da kika shuka musu? A golden girl, ba haka ba ne kawai. Kar ki sake kira na da golden. Kalar fata ta ce ba irin ta kowa ba, kuma ba irin ta kowa ba, kuma so nake ki faɗa min waye ya faɗa miki cewar tsafi aka yi da ni. Ki faɗa min a inda kika ji maganar nan yanzu, ko kuma maganar ta kai inda ba kya zato. Jikinta ne ya fara rawa, tana karkarwa kamar mazari. Ita kanta shaida ce ta halin Sumayya lokacin suna makaranta. Fauziya, jiran ki nake, ki faɗa min a ina kika ji wannan maganar. Suna cikin haka ne mu yi bata zo wajen dan ganin abin da yake faruwa. Zuwa sannan har hankalin mutane ya fara kaiwa kan abin da yake faruwa. Saurin matsowa mu yi bata tare da jin Sumayya wacce take bincike hannunta. A nan mu yi tana mu yi baki ƙyale ni sai ta faɗa min inda ta ji. Ba ita munafurci ne aikin ta ba. Mutane ba za su yi harkar gaban su ba sai ta gaban wani. Ki bar ni da ita. Please Aunty Sumayya, ki daina mana, ki yi haƙuri, ba kya ganin yadda mutane suke kallon ku? Dan Allah ki ƙyale ta, ba dan ni ba. Shiru Sumayya ce tare da bin bayan mu ba har suka wuce kuwa tana hararar Fauziya kamar idan ta zai faɗo. Wani tebur suka samu suka zauna ita da mai ba wacce ta zuba mata ruwan sanyi ta mika mata. Karɓa ta tare da shan kaɗan kafin ta ajiye. Har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma suka jiyo sautin shigowar ango da amaryarsa. Ƙawayen amarya ne, wasu a gaban su wasu a bayan, sun sha kaya iri ɗaya. Tabbas kan zancen da yawa ma'azzan na cewa kyakkyawa ce. Masha Allah, jallabiya ce a jikinsa baka, an yi mata adon golden, yayin da amarya kuma take sanye da wata doguwar riga baka, an yi mata rolling da golden din mayafi. Riga har ƙasa tana jin ƙasa, inda ƙawayenta na baya suke riƙe da rigar ta baya. Ba laifi sun yi kyau kam, sai dai ba kyau sun yi kyau kan dan masha Allah. Ga su nan sai dai a ce alhamdulillahi. Bayan sun wuce ne an gama hayaniyar zuwa amarya, kuma sai ga wasu 'yan makarantar su sun bayyana. Wani ihu ne ya ƙara tashi ganin irin ankon da suka yi a jikinsu. Hankalin Sumayya ne ita da mai bai koma kansu. Ba ƙarya kam sun yi kyau sosai, kowa ya gansu sai ya ji sun bashi sha'awa. Ahmad ne ya sha jallabiya baka mai adon bulu, yayin da ita kuma Maryam ta saka ita ma doguwar riga baka, ta yafa mayafi bulu. Hannunsa yana sakale da nata kamar wani zai fusge mishi ita. Fuskar su ɗauke da murmushi suna yi wa kowa barka. Bayan amarya da ango, hankalin kowa yana kansu. Tunda suka shigo, duk inda suka gifta idan Sumayya yana kansu. Murmushi ta yi tare da cewa masha Allah, a cikin ranta take nadamar abin da ta yi wannan bayan Allah. A rayuwarta su ne wanda suka nuna mata so tsakani da Allah.
Bayan 'yan uwanta, amma haka ta watsa musu ƙasa a ido ta nuna musu su ba kowa ba ne a wajenta. Hawaye ne ya zubo mata a cikin idonta wanda ta saurin goge shi kafin kowa ya gani. Kowa hidimar gabansa yake yi, musamman ma Maryam wacce dama ita ce ta kwangilar haɗa wajen. Sai zagayawa take tana duba shi, kuma Ahmad ya hau sama wajen kujerar babban abokinsa wato ango. Wata waƙar Laraba aka saka lokacin da kowa ya tashi zai zuba abinci da kansa da yake wajen. Da yake abu ne da aka yi shi da tsari, kowa a hankali yake bin komai. Tunda Sumayya ta faɗa da Fauziya da Muhibba ta zo ta aje ta a wajen tana zaune, dan a ganin ta Sumayya tunda ba wanda take kula a wajen za ta iya shiga cikin kadaici. Wannan ne dalilin da ya saka ta da ta zauna a wajenta. Tana son zuwa wajen nata ƙawaye amma kuma ba ta son ta bar Sumayya. Lura da hakan da Sumayya ta ne yasa ta ce mata, Muhibba, ya na ga kina zaune kina leƙe-leƙe ne? Idan wani kike nema ki je mana. A anti Sumayya, kar na baki a wajen ke kaɗai ne. Ba kowa shi yasa. Jimin yarinya, yaushe na zama bebi ne a wajen ki? Lalle yarinyan nan abubuwan ki yayi yawa, ki tashi ki je idan wasu suka zo suna neman ki fa. Na Allah ki je ki shagalin ki cikin farin ciki, kar ki bata a kanki lokaci a dalili na. Kar ki damu. Yanzu zan je can wajen na karɓo snacks ma sai in ci. Tana gama faɗa haka Muhibba ta tashi ta wani wajen, murmushi ta yi kafin ita ma ta nufi wajen inda za ta ɗebo. Tana cikin ɗiba ne ta kai spoon ta ji wani spoon ɗin wani ya saka a kan nata a cikin rashin sani. Ɗagowa ta don ganin wane ne, mamaki ta ganin sun haɗa ido da Maryam. Ita ma mamakin ta yi tare da saurin sakin murmushi. Lasumi, ashe ke ce? Allah ya yi zama haɗu ne, ya gida ya sajiya mama? Mamakin fara'ar da Maryam take mata ta amma ta basar ta ce, lafiya kalau Maryam. Ya kike, ya gidan naki? Gida alhamdulillah, tunda mun haɗu kuma kin gama ɗiba mu je tebur sai mu tattauna ko? Har Sumayya za ta zame ta tafi sai kuma ta ga rashin dacewar hakan. Babu daɗi ka yi wa mutum abu kuma ya nuna maka ya wuce, kai kuma ka ja da baya da shi. Haka ne yasa Sumayya bin bayan Maryam ɗin suka samu wani tebur wanda ba kowa suka zauna. Bayan sun zauna kowa ya kai cokalin cikin abincin amma kuma sun kasa ci. Saboda kowanne a cikinsa yana ɗauke da maganganu da yake son tattaunawa da ɗayan. Maryam ce ta saurin fara magana cikin yanayin rashin jin daɗi. Sumi, sai kuma na ji abin da ya fara, hakika ban ji daɗi ba kuma na ji haushin Yazid sosai. A tilis ko dan zaɓarsa da kika yi, kika nuna mishi so, bai kamata ya yi miki haka ba. Kar ki ji haushin sa Maryam, wacce take gaban ki zaki ji haushi ba wanda bai cancanta ki ji haushin sa ba. Ban yi mamakin halin ki ba Maryam da kika kula ni, saboda na san haka kike da manta abin da aka yi miki. Amma da wata ce ba za ta ko kalli inuwa ta ba ma. Hannun Sumayya Maryam ta riƙo cikin yanayi na kula tare da cewa, idan har tsawon lokaci kina tunanin ina jin haushin ki to kin yi kuskure Sumayya, kuma baki gama sanin halin kawar taki ba, na san ba haka kawai kika yi ba. Makauniyar soyayya ce ta ɗebe ki wanda kamata yi a fahimce ki kuma a tausaya miki. Sumayya, ni na sani ba a tursasa mutum yayi so, sannan ba yin kansa ba ne ya nuna kiyayya ga wani. Jin hakan yake a ransa dan babu yanda zai yi. Ni ban ga laifinki ba tunda ba ke kika sawa kanki ba. Sauran buga tebul ɗin Sumayya ta yi, hawaye yana bin kumatunta, ta kasa yin magana, hakan yasa dole ta buga tebul ɗin saboda Maryam ta kula da saƙon da take faɗa mata. Bayan ta yi shiru ne Sumayya ta fara magana cikin kasa da murya, ya isa haka, ya ishe ki Maryam. Wannan saƙon da kike yi wanda gani nake kamar zunubi kike kwasa a kanki. Wani irin hali ne da ke wanda ba iya rashin cin haushi na kike ba, amma da rashin ganin laifi na? Wannan kuskure ne wanda ya haramta a gare ni na ci gaba da jin sa Maryam. Na yi niyyar neman yafiyar ki a bisa kurakuran da ne miki, sai dai hakan na kula ba zai yi tasiri a wajen ki ba. Tsawon lokaci na saka ki auren wanda baya cikin ajandar ki. Dan ma hakan baya damuna sosai tunda na san yana kula da ke sosai. Hakan ne yasa abin ya mun daɗi, amma ke cewa kike yi wai ban da laifi. Zan tafi Maryam, ba zan iya ci gaba da jin abin da kike cewa ba. Idan har kin gane na cuce ki to sai na baki haƙuri da kuma neman yafiyar ki. Amma yanzu kan hakan ba zai yi tasiri ba. Daga haka Sumayya ta share hawayen fuskarta tare da ƙoƙarin haɗiye abin da yake cikin ranta. Ta bar Maryam a zaune ita ma cikin jimamin abin da ta faɗa mata. Tunda Sumayya ta tashi ta bar Maryam a zaune, ita ma bata motsa ba sai ma zurfin tunani da ta faɗa. Idan ta ko yana tsaye gama kan hanyar da Sumayya ta bi. Ko me take tunani oho, jin da ta an dafa kafaɗinta ne sa ta juyawa don ganin waye. Duk da daga yanayin kamshin turaren ta gane waye, amma hakan bai sa ta gagara juya ba.
Ya Ahmad, shine abin da ta faɗa hankali a ƙasan makoshinta. Me kike zaune a nan ne kina ke kaɗai, ga kuma yanayin ki ya canja, da fatan dai lafiya? Lafiya kalau kawai dai, babu komai. Babu komai kamar ya? Ta yi miki wani abu ne kafin ta tafi? Faɗa min me ta miki. Dama na san sai ta ɓata miki rai. A babu abin da ta min, kawai dan ina kirarin faɗa mata ba laifinta ba ne shine ta jawo shi ta tafi. Fushi take da ni wai dan na ki jin haushin ta akan abin da ta yi min. Shi yasa ta ce ba za ta nemi yafiya ta ba har sai na gane ta min laifi. Amma ta yaya ka gane cewa tare muke zaune da Sumayya ɗazun? Ban sani ba. Na zo neman ki ne fa na gan ku a zaune, shi yasa na koma. Domin bana so na zo na gan ku, kuma na san tattaunawa kuke, ni bana son tarayya ki da ita yanzu. Kwata-kwata ba a bar yarda ba ce ita, za ta iya yi miki wani abun. Dan Allah ka daina faɗa mu haka, babu abin da za ta yi min da izinin Allah. Asali ma ita ba ta cutar da mutane irin wanda kake nufi. Na ji, yanzu dai tashi mu tafi gida, dare yayi, sai gobe idan Allah ya kai mu. Daga haka Ahmad ya ja hannun Maryam suka tafi. Dan abin da suke, Sumayya tana kallon su daga inda take zaune, duk da bata ji abin da suke faɗa ba. Amma daga yanayin fuska Ahmad ta san fushin da yake yi ta dalilin ta ne. Bayan sun tashi sun tafi ne ta sauke ajiyar zuciya tare da sake goge hawayen fuskar ta. Tabbas ita kanta shaida ce kirkin Maryam sai an tona. Ko ba komai Ahmad ya yi sa'ar mata a rayuwar shi. Ita kuma Allah ya azurta ta da miji na gari. Amma ta kasa ganin abin da Maryam ta faɗa mata daidai ne. Tana cikin tunanin ne mai yabba ta nufo wajenta tare da cewa, "Sorry Aunty Sumayya, na saka ki jira na, wallahi mun haɗu da ƙawaye na ne da kuma ƙaninki." Murmushi Sumayya ta yi mai sautin jin abin da Muhibba ta ce. "Ban ji ba, sake faɗa na ji, kin haɗu da waye?" Kai anti, kar ki saka na ji kunya mana. Taso mu tafi gida. Eh lalle, masha Allah, mu je mana. Mu je sai na ga ƙanin na mu gaisa da shi, na ga shin zai iya riƙe min ke, idan ba haka ba zai sha mazga. Dariya mu yi bata lokacin suna tafiya wajen motar ta sa jin furucin da Sumayya ta yi na alamar kulawa a gare ta. Washe garin ranar ɗaurin aure ne na yaya Ma'azam wanda ya kama Juma'a kenan. Gidan su Sumayya a cike yake tam da baki. Kasancewar yini ɗaya za a yi daga ranar taro ya ƙare. Na a ranar ne za a yi walima shi kenan. Tun da asuba da Sumayya ta fito zuwa aiki bata samu lokaci ba. Ko breakfast ma a tsaye ta yi shi. Kowa idan ya shigo kallon mamaki yake wa Sumayya ganin yadda ta zage tana ayyuka. Abubuwan walima take yi. Duk take sa su a take away ita da su Ladidi da su Muhibba wanda za a ci. Wani yaro ne ya zo yana kiranta a cikin gida. Mamaki abin ya bata, waye ke kiranta? Tana shiga ta samu Salma da Maryam, sai kuma wacce idan ta yake kanta a kafe, Ummu Salma. Shine abin da ta faɗa a hankali cikin mamakin ganinta. "Kina mamaki ne da ke gani? Ai ni na yi mutunci tunda na neme ki. Ke ina ga tunda kika zo ko sunana ma baki ambata ba, kin manta da ni a rayuwarki. Maryam ce muka haɗu da ita a wajen dina take faɗa min kina gida. Ni na yi zaton ma baki a garin." Ina nan, ina nan mana. Kawai yanayin rayuwa ne, amma ya kike, ya su Dada? Dada tana nan kalau, ya hidimar biki? Na ga ai sai zirga zirga kike yi. Wallahi kuwa, kin san abin ne sai a hankali. Kunya ce ta kama Sumayya ganin yadda kowacen su ta sha kaya masu kyau. Maryam tana sanye da dakakkiyar shadda mai zubin aiki har ƙasa, duk sai ta ji ta raina kanta kusa da su. Tashi ɗaya abin ya juya daga sama ya dawo ƙasa. Daga lokacin da suke makaranta ita ce mai shigar kaya. Tana kallon su wani iri, amma yanzu sun yi mata nisan da sai dai ta gansu daga nesa. Maganar Ummin ce ta dawo da ita daga tunanin da take yi, inda ta ji tana ce mata, "Bikin fa mu ma namu ne, dan yayan babban ai yayan babban mu ce ni da amaryan." Kukan su Maryam, ai kun gama karatun ku, ni da yake na samu matsalar haihuwa Salim ɗina da nai har yanzu ban dawo seti ba. Ajiye shekaran ma fa na yi, ga kuma kari over su ma sun saka ni a gaba. Dukkanin su jaje suke mata tare da kwantar mata da hankali. Ita dai Sumayya bata ce uffan ba. Salma ce ta kalle ta tare da cewa, "Hansumi, kin yi shiru ba kya cewa komai, ko wani abu ne yake damun ki? Da dai ba haka kike ba, gabaki ɗaya yanzu kin canja." Lalle Salma, wani idan ya ce na canja, ai ke mai bashi bayanin me yasa ne na canja. Kawai dai kin san sha'anin sai a hankali.
Dukkaninsu daga hakan ba su ƙara cewa komai ba har lokacin cin abincin yayi. Da la'asar aka fara shirye-shiryen tafiya walima. Lokacin yanayin Sumayya duk ya canja. Ita dai nata ido ne don cewa te ba za ta je ba. Salma da Muhibba ne suka fara yin gaba, aka bar Maryam tana saka kaya dan ita ce ƙarshen yin wanka. Wayar ta ce ta ringin wacce take gefen Sumayya. Kallon gaban wayar ta inda ta ga an rubuta Hubbi. Ɗaukar wayar ce ta miƙa Maryam tare da cewa, "Maryam, ga habibinki yana kiranki." Karɓar wayar ta tana sun koyar da kai kamar mai kunya. Sumayya ganin hakan da ta yi ne yasa ta yi murmushi tare da cewa, "Bari na baki waje. La Sumi, ki zauna, za a yi ke da ɗakin ki kuma ki tafi ki bar ni." A kar ki damu, dama ina son ɗebo kayan wanki ne. Ta yi oke. Daga haka Sumayya ta fita harabar gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.